Nan Maryam A Baba da aka fi sani da Maryam Sangandale ta yi wata hira da take cewar duk da cewar ita mawaƙiya ce kuma har yanzu tana ci gaba da yin sana'arta ta waƙa, to amma dai ƙalubalen shine mawaƙa na yanzu da suke tasowa ba sa tafiya da ita a harkar waƙoƙinsu. Kamar da kuka sani, Maryam Sangandale a shahararriyar mawaƙiya ce a masana'antar Kannywood, kuma ta ba da gudunmawa a waƙoƙi na wasu fina-finai, musamman ma shi fim ɗin da aka yi na wanda aka yi waƙar Sangandala. A fim ne wanda ya haska sosai, kuma wannan waƙa ta karɓu a lokacinta har ya zama da cewar duk inda ka zaga zaka ji ana yin wannan waƙa da kuma irin yadda mutane suke nuna son su da wannan waƙa. To amma kuma kwatsam sai gashi ta yi magana cewar a yanzu duk da dai har yanzu tana harkar waƙar tata, ba wai dainawa ta ba kamar yadda wasu idan sun yi a baya suke dainawa, amma dai abin kamar tana korafin ba a tafiya da ita, musamman mawaƙa na zamani. A za mu kalli wannan batu tare dai da ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman a wannan fanni, wanda za mu tattauna da shi akan wannan batu, kuma da wannan nake gabatar muku da shi a wannan lokacin.
To masu sauraro ko kuma masu bibiyar mu, barkanmu da ci gaba da kasancewa tare da wannan dandali a wannan tattaunawa.
A Maryam A Baba shahararren waƙiya ce wadda a lokacin da ya gabata a masana'antar Kano ta yi waƙoƙi da mawaƙa irin su Musbahu M Ahmad da su Aminu Ala, wanda har yanzu shi Aminu Ala mawaƙi ne, shi kuma Musbahu M Ahmad ya daɗe da ajiye wannan harka ta waƙa. To amma ya kake kallon kamar korafin da ta yi na cewar a yanzu mawaƙa da suke a yanzu maza kamar ba sa nemo ta domin a yi waƙa ta yi amshi su tafi tare, sai dai kila idan ita za ta yi waƙa a karan kanta, irin waƙoƙin da ta yi haka a gefe wanda ba na cikin fim ba, ko kuma ba waƙa da aka yi irin na soyayya tsakanin wanda kamar mata suka saba yi wa maza amshi a irin waɗannan waƙoƙi ba?
To, kaga na farko shine ita masana'antar Kannywood ɗin nan tana da faɗi sosai fiye da yadda ma ba a zato. Sannan abu na biyu, idan ka lura, su Maryam A Baba suna daga na farko-farko na mata da suke shiga su amshi, musamman a waƙoƙi da suka fice a baya da kuma waɗanda suka biye bayan su, duk da cewar daga baya ita auren ma ya ɗan zo mata ta ɗan jinkirta, amma dai ta kasance tana bin waɗannan manyan mawaƙan. Duk wasu ƙananan mawaƙa waɗanda ba ta sani ba ma yanzu, waɗansu duk suna wannan suna bibiyar su ne, daga soyayyar su ne suka yi ta bibiya har zuwa wannan lokaci. To kusan ita a matsayinta na mace, ba kuma ita kaɗai ba, da sauran mata waɗanda ake tunanin cewar yanayi da mace ta yi aure, to kaga abubuwan sun koma ƙarƙashin wato mijinta. To haka zalika kuma idan ka yi la'akari da ita girmanta ɗin, wataƙila mawaƙan yanzu suna ganin cewar ta yi girma sosai, yayin da za su gayyato sa'o'insu wajen biyan kuɗin zai zama cewar kamar ita akwai ɗan tunanin yadda za a juya. Kuma sannan shi mawaƙi wani lokaci in ka lura da waƙa, mawaƙi kamar irin shi yanda yake so shi za a yi, haka za a yi. Su kuma in na yanzu sun kirawo su, ba za su iya kallon Maryam ba batun kafin ka san za ka shigo harkar fim ka ce ga yanda ya kamata a yi. Ni ina ganin kamar da waɗannan dalilan da suke sawa cewar ita ba a kiranta, duk da cewar ita ta fito fili ta yi wannan korafin cewar da ana kiranta ɗin da za ta yi diyan da ake so za ta yi duk da wannan kiran. To amma su ina ganin mawaƙan yanzu suna la'akari da irin wannan ɗin, kuma kamar tasirin zamantakewar da sakin jiki, sun fi jin daɗi su zauna da marasa aure, za a ɗan yi wasa da dariya kamar yadda su ma suka yi a baya. To ita kuma girman ya riga ya kai girman da yanzu kina da miji, sannan kuma sana'ar kika sa gaba. To yana ɗaya daga cikin dalilan da ni nake ganin cewar ba a damawa da su, duk da cewar suna so ɗin, muryarsu kuma tana nan, ƙwaƙwalwar tana nan, amma kuma yanzu yanayin in ka lura da zamantakewar da kuma mawaƙan da yanzu suna ganin cewar su Maryam A Baban sun musu girma, shine dalilin da yana daga cikin dalilin da ya sa ba a neman su idan muka duba.
To amma kaga kamar mawaƙiyar nan Fati Nijar, ita ma kusan tare suka yi waƙoƙinsu da ita Maryam A Baba da su Murja Baba da su Maryam Fantimoti da makamantansu. To amma har yanzu kaga ita Fati Nijar akwai sababbin waƙoƙi da suka yi da mawaƙan nan na zamani. To baka ganin ko dai ƙorafin nata yana da ƙarfi sosai misali, ko kamar ba sa son, ba su da ra'ayin yin aiki tare da ita ne?
Eh, kamar yadda na ambata ma shine ita Maryam A Baba da irin su Zuwaira Ismail da sauran mawaƙa waɗanda suka yi aure suna da bambanci da waɗanda ba su yi ba.
Ta fuskar duk wani motsi da mai aure za ta yi, tana waƙa tana sana'arta, da mijinta za a yi. To ita kuma harkar masana'antar fim wani lokacin sai cikin dare za a waiwaya, ba sakin jiki ba waye, wanda shine yake ɗaya daga ciki. Su kuma yanzu suna ƙarƙashin wani mijinsu ne, lokacin da za ta fito ma sai mijinta ya sani lokacin da za ta koma. Yanayin harkar waƙa a wasu lokutan za ka ga an fara yin ta sai a kai haddari irin yadda ake so ɗin nan. Ma'ana sauyin na da alaƙa da canjin yanayin, wanda ke da alaƙa da cewar a irin wannan yanayi ana buƙatar tsayayyen lokaci wanda za a yi a gyara, wanda su kuma an kai la'akari babu. Ni ina ganin babban dalilan da za su yi ne in ka kwatanta da irin su Fati Nijar ɗin, waɗanda su ma an yi da su da, wanda har yanzu ba su samu sun yi aure ba, suna da lokacin da za su kwana, su kwana biyu su rubuta waƙa, kuma za a yi yanda ake so da su saboda rashin wannan auren. Wannan auren ina ganin yana ɗaya daga cikin tasirin da ya sa mawaƙan yanzu ba sa iya kiransu, wanda watakila ita ba ta la'akari da wannan ba, duk da cewar a bayananta ita fa yanzu duk mayan da take so za a yi, amma dai neman ne ba a yi.
To kamar dai idan na fahimce ka da kyau, a rashin samun cikakken iko akan mawaƙan da za su yi amshi kamar su matan kenan da mawaƙa na yanzu suke tunanin ba za su samu wannan ba, shi yasa kenan suka fi ɗaukar irin kamar sa'anninsu wanda ba su da aure, wanda za su ce musu ga abin da ya kamata a yi kuma su karɓa, wanda kuma duk lokacin da suka ga cewa buƙatar su zo a yi aiki tare, to za su iya zuwa ba tare da kamar wani abu da zai musu shamaki tsakaninsu ba. Kamar yadda ka faɗa misali, in aka ce da auren, to tana ƙarƙashin ikon wani wanda kuma dole sai da umarnin shi za ta yi wani abu.
mijinta
Kila kuma wani aiki zai iya tashi a kowane lokaci, shi mawaƙin ya nemi cewar ta zo a yi aiki tare, kuma wannan dalili ya sa ba zai samu abin da yake nema na yin wannan aiki ba.
To ka san wannan batun da ka kawo shine na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake zargin cewar waɗannan wanda suke yin fina-finai a masana'antar Kano ɗin ko kuma waƙar suke gaza yin aure da wuri, saboda suna ganin cewa da zarar kin yi aure, in baki kai wata matsayin da ke ganin kin cimma wani abu, to wannan abin zai disha shi. Wannan kuwa na daga cikin irin abubuwan da ka iya cewa waɗanda suke auren, musamman a mata, ba sa samun su gina watakila wata studio ta waƙar, ko da ta gina ɗin watakila za ta zama ita ce shugaba, amma ba lallai a riƙa yi da ita ba. Amma yana ɗaya daga cikin abin da ake zargin cewar suna jinkirta aure sai sun cimma wani abu, yayin da waɗansu waɗanda suka za ga sun bar sana'ar sun buɗe shaguna irin na boutique ko shagon kwalliya ko wani abu daban dai wanda mace za ta ci gaba da hudodinta.
Wasu kuma ma har suna zargin cewar idan sun yi auren ba su faye zama ba saboda dai wannan abin da ya riga ya shiga ransu tun da farko, sai su fito kuma su ci gaba da harkokinsu.
Eh, to kaga wannan batun watakila ita ba da ban bata ji daɗin auren ba. Kila da wannan yana da alaƙa da wannan tunda tana son abin. To amma dai ƙalubalen shine na yanzu dai ba sa satan saboda waɗancan dalilan da muka bayyana a baya. Wanda kuma watakila in akwai gaɓar ba da shawara sai mu ce to yawanci mawaƙan nan na yanzu su ma waɗanda suke ganin tauraron wasu na kan dawo, kamata ya a ce sun yi tunani sun ga yadda makomar waɗanda su waɗancan mawaƙan suka wuce suke wannan ƙorafin, kada su bari su ma ta kai ga wannan yanayin. Gara a ce an yi abin da za a yi, in sana'a za a kaucewa a kaucewa, in kuma wani abu za a gina wanda ke da alaƙa da wannan a bari dai a barwa abin zamani, saboda idan ka lura da ita kanta masana'antar Kannywood ɗin zamani ne.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna akan wannan batu, kuma muna fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan tasha ta Current Analysis a dandalin YouTube. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis domin samun sharhi akan manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya da kuma fannoni daban-daban kamar yadda muka saba kawo muku. Muna godiya.